Kashin nan labari da ɗumi sa mai sauraro, kamar yadda ake ci gaba da wallafawa a social media gaba ɗaya. An jima ba ɗauke wani fitaccen fim wadda ake ji da shi, wadda a yanzu haka iya location yake jawo hankalin al'umma kamar wannan shirin fim da ake ɗauka a yanzu haka ba. Duba da yadda abun ya yi matukan ba mu duniya mamaki, kamar yadda iya location da wannan fim da ake ɗauka, yanayin yadda mutane suke bibiyarsa a social media. A koda yaushe dai manema wannan shirin fim ɗin tambaya suke yaushe za a fara sake wannan fitaccen fim inda ake ɗauka a yanzu haka. Kamar yadda akwai manya-manyan daraktoci yadda suka ba da haɗin kai a game da wannan fim inda ake ɗauka a yanzu haka a masana'antar Kano. Kamar yanayin yadda wannan fitaccen jaruma wadda aka fi sani da suna Nafisa Abdullahi, duba da cewa ta jima bata fito a wasu fim ba da dama tun daga barinta wannan shirin fim na Labari Na. Kuma shiga shiga sau an ganta tare da su Prince Adam A. Zango, babban jarumin nan, tare kuma da wannan jaruma wadda aka fi sani da suna Rahama Sadau. To a gaskiyan bayani, wannan fim yana ɗauke da wasu fitattun jarumai ne wadda gaskiya daga ka kalla wannan fim kasan dole zai baka abin da kake so. Duba da yanayin acting da ake a cikin wannan shirin fim, gaskiya yana ɗauke da wasu darasi masu kayatarwa, kuma fim ne wanda yake ɗauke da wasu abubuwa wadda an jima ba yi fim a masana'antar Kano irin wannan fina-finan ba. To a gaskiya ana ikirarin ma da cewa wannan fitaccen jaruma wadda aka fi sani da suna Nafisa Abdullahi, kamar wannan fim ma tana da hannun jari babba a ciki. Don haka a gaskiyan bayani, masu sauraro, kada ku sake a baku labari a game da wannan fitaccen fim ɗin. Dan dai a gaskiyan bayani, wannan fim tana ɗauke da wasu abubuwa na halin rayuwa da kuma kusan yanayin rayuwar da muke ciki a yanzu haka. Don wannan fim kusan haika sako ne ga mutane wayanda ba su da adalci da kuma mutane wayanda ba su da tausayi da kuma mutanen kirki da kuma mutanen banza. Duk wannan fim yana ɗauke da wannan halayen gaba ɗaya. Don haka masu sauraro, don Allah nan za ku dakace mu. In kuma wannan shine farkon ziyartar mu a wannan tashar namu mai albarka, da mu so don Allah da muku sa'a da muku danna mana subscribe kana da alamar kararrawa kamar haka.